Ina kuke ɗaukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.
Wai ni ya na ga ka shirya da wurwuri ne haka, ina za ka ne?
Ya a shekaru na kina magana ina zan je?
To ba dole in tambaye ka ba ina za ka je?
Ni kin ma sa na ma zauna. To shikenan, zan je wajen inda ake sai da abinci ne in ci abinci.
Ban gane inda ake sai da abinci ba, ko dai aiki ka shirya za ka?
A to dama fa idan ba aiki zan je ba ina zan shirya haka da tsatsab da sassafe haka?
Au, aiki za ka?
Eh, to menene kina wani aiki za ka?
Kai, la ilaha illallah.
Aha, meye to? Aiki za ni mana.
Mai gida kenan, amma ka tabbata aiki za ka?
A'a, me yake faɗa haka ne? Aiki zan tafi mana, in ba aiki zan je ba in tashi da sassafe haka ina zan je to?
To amma kuma kaman ka manta likitoci na yajin aiki ko?
Ah, la ilaha illallah. Wallahi na manta. Kai, wai ni wannan wace irin mantuwa ce da ni. Kai, sai da yanzu ina can ina kwance ina bacci na yanda ya kamata. Kai, wannan ƙasar?
A'a a'a, kaga. Kada ka yadda ka zargi wannan ƙasar, me ƙasar ta yi maka? Ƙasar ce ta sa ka mantuwa?
Ƙasar ce mana. Ki duba irin wahalhalun da ake sha. Eh? Haba, ki duba ki gani, shi sa wannan wahala ce ta sa mu likitoci muka tafi yajin aiki.
Yajin aikin ne ya sa ka mantuwa yanzu?
A'a, muna yajin aikin ne saboda yadda gwamnati ke mu'amala da mu. Kin gane, ai ta samu aiki kamar awakai.
A'a, to awakai suna aiki ne?
Ban sani ba, ni dai na ce miki muna aiki. Ba tare da dukkanin sai ka ce aljanu, haka za mu yi ta aiki kawai ba tare da wani
To ban da abanka mai gida, aljanu suna da kuzari ne da za su yi aiki?
Mama Na'ima.
Na'am.
Akwai magana da nake so ki dakata da Allah, akwai magana da nake so in shigar da ita yanzu a wajen ki.
A'a, ban da abanka maganar taka gida ce da zaka shigar da ita?
Ha, wani irin magana ke mun haka ne dan Allah dan Annabi?
Honi, me yasa kake kallo na haka? A'a, dan Allah ni kaga kaka cinye ni. Ni fa ba na yi dan kai fushi ba ne, dan Allah kai haƙuri.
Kalle ta dan Allah ya Annabi, kalle ta.
To ka ci gaba, ina jin ka yanzu, yi maganan ka.
Okay to. Me ma nake cewa ma?
Ka manta me kake cewa?
Na manta.
Ka ce ne kana so na, kana ƙauna ta, kaza.
Kai, ai ni na san samun mace irin tawa ba za a samu kamar ki ba. Wajen kyau da me.
Kai, wasa fa nake maka.
Ah, wai wasa kike da ni?
Wasa nake maka wallahi. Kana magana ne akan yajin aiki.
Eh, muna magana ne akan yajin aikin mu ko? Wato abin da yake faruwa shine mu likitoci da ke gani ana sa mu aiki da yawa, kuma dan albashin namu bai taka kara ya karya ba. Dan allowance din ma da ake ma dan samu ba su wuce 5,000 ba fa.
Kai, wannan abu bai kamata ba gaskiya saboda gashi kuma ko da yaushe ku ne kuke kusa da cututtukan duk duniya.
haba muna
Ai bai kamata ba.
Cututtukan duniya kuma?
Yi mana.
Ha.
Yi mana. Amma ina da ɗan tambaya.
To menene tambaye ni, ina jin ki.
Yayin da likitoci ke yajin aiki, to kuma wa zai ba marasa lafiya magani?
Haba maman Na'ima, ba sai su je da asibitoci masu zaman kansu ba?
Asibitoci masu zaman kansu kuma?
Ha, yi mana su je can kawai.
Da tsada fa, wa zai biya musu?
To ina ganin maman Na'ima ce a cikin aljihunsu. Kin san aljihunsu ne?
A'a, ni ban ce ba, amma ka san cewa wani lokuta kai kake gaya min cewa mutane ba su da kuɗin da za su je asibitoci masu zaman kansu. To yanzu nan waye zai biya musu saboda Allah?
To mu dai likitoci gaskiya abin da ake mana dole ne mu je yajin aiki.
To dai ya kamata ku kawo ƙarshen yajin aikin nan gaskiya.
To shikenan, tunda kina so a kawo wannan yaji ƙarshen wannan yajin aikin, sai ki magana da kakanninki, idan sun yi abin da ya dace sai mu kawo ƙarshen wannan yajin aikin. Ki da Allah ne ki rabu da ni da Allah, na yi wanka na, na yi tsab, ina shirin barin gida, kin zo kina nema ki bata
Wai me ya kawo magana bacin rai ne saboda Allah da Annabi kake gaya min magana haka?
Dan Allah ne karki dame ni, kin ji. Haba.
Shikenan na ji. A'a. Honi, ga wayanka ana kira.
Ah, to ba ni to. Hello? Nastabawa, yaya? Me yake faruwa? To amma kin san ai mu likitoci muna yajin aiki. To shikenan, ina zuwa, ina zuwa.
Me yake faruwa kuma Honi?
Wallahi an kira mu ne, muna da emergency yanzu a asibiti, dole zan tafi yanzu.
Yanzu tafiya za ka yi?
Ni shikenan, dama na riga na shirya, kin gaba ni jakan nan.
Ga jakan.
Aha. Yawwa.
Sai ka dawo.
Eh, wa alaikum a likita. Ya jikin matan tawa dan Allah dan Allah?
Alhamdulillah, jikin matarka akwai sauƙi.
To amma ya maganan cikin nata, ya kuma maganan zubar jini?
Ina zuwa. Akwai tambayar da nake so nema.
Kai mun likita.
Wai anya ko ka san cewa matarka tana ɗauke da zazzaɓin cizon sauro?
Eh, na sani, tabbas na sani.
To amma me yasa ba kai ta asibiti an yi mata magani ba?
Wai gaya ma ba a yi mata magani ba likita? An mata magani mana.
Wani irin magani aka rubuta muku?
A'a, mu babu wani wanda ya rubuta mana wani abu. Kawai mun je kemis na dai bayan gida na kawai mun sai mata magani.
Kai, kai. Amma dai da alamun ba ACT aka baku ba ko? A kemis ɗin.
Likita, menene kuma ACT?
To ACT dai shine ingantaccen magani mafi kyau wajen zazzaɓin cizon sauro.
Na'am.
Kuma shi likitoci suke ba da shawara a yi amfani da shi lokacin da zazzaɓin cizon sauro ya kama mutum.
Na'am.
Maganin da ta sha bai mata aiki ba gaba ɗaya, don bai cire mata zazzaɓin cizon sauron gaba ɗaya ba. Akwai ruguwa a jikinta gaskiya, wanda haka shine ya jawo ƙarancin jini a jikinta ba tare da kun sani ba. Kuma ƙarancin jini a jikinta shine ya sa ba ta da isasshen iskar oxygen, wanda hakan shi ma har sai da ya shafa yaron da ke cikinta.
Subhanallahi. To yanzu likita, ni fa duk wannan labarin da kake bayarwa wallahi ban fahimci ina ka dosa ba.
Wato abin da nake cewa shine matarka ta yi zazzaɓin cizon sauro wanda hakan ya haifar mata da ƙarancin jini. Kuma ciwon ya taɓa yaron da ke cikinta. Da yanzu maganar da ake ma yaron ya mutu.
Eh?
Shi yasa take ta zubar da jini.
Subhanallah.
Amma mun yi nasara an cire shi.
Yanzu likita kana nufin yaron yanzu ya mutu?
Malam, matarka tana cikin ƙoshin lafiya. Kuma mun riga mun fare mata magani yanzu nan.
Ayyo Allah. Subhanallah.
Ka yi haƙuri mai gida. Sannan shawarar da zan baka ta gaba shine duk lokacin da ka tabbatar cewa matarka tana da ciki, to ka kawo ta asibiti a yi mata rijista. Kana ji na ai?
Ina jin ka.
A nan ne za a koya mata abin da ya kamata a yi da kuma wanda bai kamata a yi ba. Kuma a nan ne idan dai an ga alamun wata cuta za a yi mata gwaji a fara mata magani nan take. Dan Allah malam, ku daina zuwa kemis siyan magani ba tare da takardar likita ba. Eh, dan Allah, kaga duk shi ya jawo wa'annan abubuwan. Wannan ka zo kai asarar wannan yaron naka.
Wannan haka yake. To babu komai likita, naji kuma zan bi wannan shawara taka. Yanzu dan Allah zan iya zuwa in je in ga matata?
Eh, ba komai, za ka iya zuwa ka ganta.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.
Mu yaƙi zazzaɓin malaria kafin ya zo ya illatar da mu. Mu yaƙi zazzaɓin malaria kafin ya zo ya illatar da mu. Ɗan uwa da ƴar uwa, ku saurare ni. Rigakafi ya fi magani. Mu tsafta gida da muhallinmu. Malaria tana ta razani. Likitoci suna iya ƙoƙarin su domin su ba mu magani. Muke kwana gidan sauro. ‘Yan uwa maza mata, mu karɓi magani ya fi.